Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'a. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambaya da ɗan uwa ya aiko jiya game da matsala ta taƙalidi da kuma canza marja'i daga marja'in taƙalidi zuwa wani marja'in taƙalidi. A wannan tambaya da ya aiko, duk da jiya mun bashi amsa a ainihin ta cikin group, sai dai cewa dan ƙarin tambihi da kuma ƙarin amfana ga dukkanin masu bibiyar mu shine matsala ta taƙalidi. Shi taƙalidi shine ya wadaci a taƙalidi mutum ya zamanto ayyukan da yake zuwa da su sun yi daidai ga wani mujtahidi da ya cika sharaɗan yin taƙalidi da shi a wannan lokaci. Don haka taƙalidi shine ya zamanto an sami ainihin daidaito da ayyukan da mutum zai zo da shi da fatawoyin wannan mujtahidi. Sannan kuma akwai hanyoyi, kamar yadda muka faɗa a jiyan, akwai hanyoyi da ake samun ainihin fatawa ta mujtahidi. Daga cikin wannan hanyoyi akwai mutum ya yi magana kai tsaye da shi da wannan mujtahidin, ya tambaye shi akan wata matsala. Daga ciki dai har wala yau akwai kuma ainihin mutum zai iya samun fatawa ta mujtahidi ta hanyar adali ko kuma wanda yake mutum wanda yake amintacce ya nakalto masa wannan fatawar ya faɗa masa. Sannan dai hanya ta uku akwai ta hanyar risala amaliya da ainihin mujtahidai suke bayan tasaddi suke rubuta ta a ingantacciyar risala. To ita ma ana samun ainihin fatawar mujtahidi ta wannan hanya. Sannan dangane da matsala da ya tambaya ta canza marja'in taƙalidi zuwa wani marja'in taƙalidi, shin ya halatta ko bai halatta ba? Ba za mu ce ya halatta ba, ba za mu ce bai halatta ba, saboda jawabi yana buƙatar tafsili kamar haka. Shine a asali shine baya halatta taƙalidi ga wanda yake ba a'alam ba, mafi sani daga cikin mujtahidi. Dole wanda zai taƙalidi, mutum zai taƙalidi da shi ya zamanto shine mafi sani a tsakanin dukkanin mujtahidai. Na farko kenan a asali. To don haka baya halatta mutum yana taƙalidi ga wanda yake mafi sani a'alam ya koma zuwa ga wani. Na'am, idan ya kasance wanda yake taƙalidi da shi ya kasance ainihin bai cika sharaɗi daga cikin sharaɗai na yin taƙalidi da shi ba, kamar ya rasa wani sharaɗi daga cikin sharaɗi, kamar misali mu ce ya rasa adala, to a nan mutum dole ya zama wajibi a kan shi ya koma zuwa ga mujtahidi da ya cika waɗannan sharaɗai domin ya yi taƙalidi da shi. In kuma ya zama wanda yake taƙalidi da shi ya cika dukkanin sharaɗai kuma shine a'alam, to a nan baya halatta mutum ya canza wanda yake taƙalidi da shi. Dole ya wajaba a kansa ya taƙalidi da wannan, domin taƙalidi da a'alam shine wajibi. In kuma ya zamanto wanda zai koma gare shi ba a'alam ba ne, to shi ma a nan baya halatta ya koma, sai ya zamanto shine a'alam din. In ya bayyana cewa shine a'alam wannan nabiyin da zai canza, to a nan gurin to shine zai iya ainihin komawa zuwa gare shi. Wannan shine dangane da wannan matsala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.